Gangamin siyasar dai, jami'in yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Garba Marafa, shi dai ne ya jagoranci gudanar da shi, ya kuma samu halartar ɗimbin magoya bayan jam'iyyar ta APC, musamman da ke yankin mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Zamfara ta Tsakiya. Marafa, wanda har ila yau shine ɗan takarar jam'iyyar ta APC a kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Tsakiya a zaɓen da ke tafe, ya shaidawa dubun dubatar magoya bayan jam'iyyar ta APC da suka halarci taron cewar ɗan takarar shugabancin jam'iyyar zai iya yin sa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya, idan har Allah ya kai damunsa ga harawa.
Tunda na ga ta gudana yau, ina son in yi amfani da yawunku mu gaya ma mai girma gwamna ya mai da hankali wajen yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu.
Sanata Marafa ya kuma kira ga al'ummar jihar Zamfara kwata da su zaɓi gwamna Bello Muhammad karo na biyu ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC da ma ɗaukacin 'yan takarar jam'iyyar ta tsayar a zaɓen da ke tafe, yana mai cewar babu kafa a fadar gwamnatin jiha a zaɓe mai zuwa.
Babu shakka gwamna ya yi ƙoƙari na haɗa al'ummar jihar Zamfara, 'ya'yan jam'iyyar jihar Zamfara, a shigo inuwa ɗaya, kuma in Allah ya yarda wannan yunkuri da an kai ba zai zama asara ba.
Shi ma a jawabinsa, dan takarar dan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar mazaɓar Gusau da Tsafe kuma tsohon kakakin majalisar dokokin jihar Zamfara, Alhaji Sanusi Garba Rikiji, ya buƙaci al'ummar jihar nan da su ci gaba da goyon bayan jam'iyyar ta APC don ci gaba da sharɓar roman mulkin demokuraɗiyya.
Masaƙa ta Zamfara Textile, an yi nisa wajen maganar tare ita domin jama'a da matasa su samu aikin yi a wannan jiha, kuma a farfaɗo da tattalin arziki.
Wannan gangami dai yana zaman sharar fage ga ziyarar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC, Bola Ahmed Tinubu, aka shata zai kawo jihar nan nan gaba kaɗan. Jamilu Ibrahim Gusau,